Billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah, assalatu wassalamu ala ashrafil mursalin, sayyidina wa maulana wa habibi qulubina Abul Qasim al-Mustafa Muhammad wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin wa man walahum bi ihsanin ila yawmiddin. Wa la'natullahi ala a'daihim ajma'in. Masu girma, masu kallonmu da sauraronmu na wannan tasha mai albarka, Alwilaya TV Hausa, muna yi muku sallama ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wani shiri na, wato a cikin wannan shiri namu mai albarka na Kamshin Aljanna. A shiri ne da muke kawo muku shi a cikin wannan wata mai albarka, da muke kawo muku ayyuka da falaloli na cikinsu. A zaman da ya gabata muna magana dangane da wato ainihin ƙaranci na su wa'innan sahabbai na Imam Husaini, musamman idan muka kwatanta su da dukkanin wa'yansu wato wanda Allah ya amfani da su domin wato ba wa addininsa kariya. Za mu ga cewa kusan sahabban Imam Hussein alaihi salam wato suna da ƙaranci ainun. Sannan kuma har wala yau idan muka ƙara yin duba da su yawan makiya, to wato ainihin ƙarancin nasu yana ƙara bayyana. Saboda ba yadda za a yi a zo a kwatanta yawan mutum 70 ko abin da ya kama da haka da mutanen da suke ana maganan mutum 30,000. Idan ka kwatanta, wato za ka ga cewa ba ƙaramin bambanci ne mai yawa ba. Wato akwai bambanci mai yawa tsakani na wato nisba ɗin yawa ɗin da take tsakani. Shi yasa kamar yadda muka ce, ta kowane hali idan ka kalli wayannan bayi, idan ka kalli wayannan sahabbai na Imam Husaini, to lallai sun cancanci wayannan falaloli da wayannan darajoji da ake faɗa wanda Allah Ta'ala ya keɓance su da shi. To insha Allah za mu ɗora a inda muka tsaya. Ya zo kan cewa Salmanul Farisi, ɗaya daga cikin wato sahabbai na manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sannan kuma sahabi na Imam Ali alaihi salam, wanda yake kowa ya san matsayin Salmanul Farisi a addinin Musulunci, saboda akwai ruwaya mashhura wanda manzo yake cewa Salmanu minna ahlul bait, wanda shi ma wannan kaga yana nuna falala da wato matsayi na Salmanul Farisi, wanda manzo da kansa yake cewa Salmanu minna ahlul bait. To shi Salmanul Farisi an samu kan cewa akwai lokacin da ya zamanto zai wuce ta wannan wurare na Karbala kenan. Ya zo zai wuce na wannan waje, sai tunda yana tare da Imam Ali, dole Imam Ali ya gaya masa, kuma ya gaya masa ga wajen da abin zai faru. To don haka da ya zo Karbala sai yake cewa nan ne wato masauki ko waje muhalli da 'yan uwana, da 'yan uwa ya ambace su, su sahabban Imam Hussein alaihi salam.
Wato nan ne wato wajen da za su yada zango, nan ne wajen da za su sauka da dawakinsu da raƙumansu. Sannan ya ci gaba da cewa a nan ne za a kashe su, za a zubar da jininsu, kuma wato wayannan wanda za su kashe su ya faɗi siffofinsu, shi Salmanul Farisi kenan. So wannan shi ma yana nuna wato yanayin hatta a cikin sahabbai na Imam Ali da sahabbai na manzo sallallahu alaihi wasallam suna yin furuci, suna yin wato ikirari da falalan da wayannan bayi na Allah suke da shi, wato su ne sahabbai na Imam Hussein alaihi salam. Tunda har gashi yana faɗa kan cewa nan ne inda za a kashe su, maktal ɗinsu, yana faɗa da abin da zai faru da su da kuma wato yanda yake jinjinawa a gare su, kuma ya ambace su a matsayin wato a ainihin 'yan uwa ne a gare shi, akan cewa kuma nan ne za a kashe wato mafificin ɗan annabawa, wato shine Imam Hussein alaihi salam, da kuma mafifita na wanda suke a cikin shahidai, wato shahidai na su sahabban Imam Hussein kenan, shuhada ɗinsa wanda suka yi shahada tare da shi. Salmanul Farisi ya kasance na mai faɗan wannan. Kamar yadda ya gabata, wannan ita ma ruwaya tana magana ne akan cewa su sadati ne na shuhada, wanda mun faɗi wata ruwaya mai kama da wannan. So don haka mun riga mun faɗe ta a zaman da ya gabata kan cewa su kamar yadda Aba Abdullahi alaihi salam yake shi ainihin shine sayyidu shuhada, to su ma wa'annan bayin Allah su ne wato sadat, shugabanni na sauran shahidai a ranar alkiyama. Sannan akwai ruwaya da ta zo kan cewa su wayannan mataimaka na sayyidu shuhada alaihi salam, wato wanda suke makasa annabawa da makasa iyalan annabawa, su ne za su kashe su a ranar Ashura. Bi ma'ana shi ma wannan falala ne akan cewa wa'yanda ba su da aiki face kashe annabawa ko kuma wato zuriyar annabawa, a ce su suka kashe mutum, wannan shi ma wato nau'i ne na falala. Tun da gashi ya zo kan cewa akwai ruwaya da ta zo a kan cewa Annabi Musa alaihi salam, ko kuma farkon wanda ya fara la'antar wanda suka kashe Imam Hussein alaihi salam shine Annabi Ibrahim Khalilullah, kuma ya umarci wato 'ya'yansa da su riƙi wannan a matsayin wato wani aiki ko wani alkawari da za su ci gaba da yi, shine mene? La'antar wanda suka kashe Imam Hussein alaihi salam. Haka a bayansa akwai Annabi Musa alaihi salam, shi ma wato ya yi magana ko kuma ya la'anci makasa Imam Hussein alaihi salam, kuma ya umarci ɗan uwansa Harun kenan da shi ma ya la'anci wayannan bayan Allah. Sannan Annabi Dawud alaihi salam shi ma ya umarci Banu Isra'il bayan ya la'anci wanda suka kashe Imam Husaini, shi ma ya kuma umarci Banu Isra'il da su ma su ci gaba da la'antarsu. Haka dai ruwaya ta ci gaba da cewa sannan Isa alaihi salam, Annabi Isa kenan, shi ma ya la'anci makasa Imam Hussein alaihi salam. Sannan kuma ya umarci wato Banu Isra'il da su ma su la'ance su. Sannan kuma Yake cewa idan da za su riski wanda za su yi wannan aikin, kada to su zauna tare da su, wato kada su zama sun yi musharaka kenan cikin wannan aiki ko abin da ya kama da wannan. Sannan kuma yake cewa domin duk wanda suka yi shahada tare da shi, to kamar wanda suka yi shahada ne tare da annabawa. Shi ne mahallin shahidinmu kan cewa duk wanda suka yi tarayya da Imam Husaini aka kashe su tare da Imam Husaini, to kamar wanda suka yi tarayya da annabi ne kuma aka kashe annabin, aka kashe su tare da annabi. Shi ne mahallin shahidinmu kan cewa makasansu makasan annabawa ne da iyalan annabawa. To abin da Annabi Isa ya faɗa kenan kan cewa lallai lallai ka su zauna tare da su, saboda makasan wato wanda suka kashe Imam Hussein da sahabbansa, to lallai kamar makasan annabawa ne da kuma iyalan annabawa. Wannan kenan. Akwai ruwayoyi da suka yi bayani da yawa dangane da abin da ya shafi matsayi na wa'annan bayan Allah, wato sahabban Imam Hussein alaihi salam. Akwai ruwaya da ta zo kan cewa Sayyidu Shuhada alaihi salam, wato ko kuma wato su mataimakan shi sahabbansa, auliya'ullah ne, wato su bayi ne, wato kamar waliyai ne na Allah Tabaraka wa ta'ala, wa asfiya'ullah, sannan kuma wato kamar wasu zaɓaɓɓu ne daga cikin bayin Allah. Ita ma wannan ruwaya ce da take bayani akan haka. Don haka kaga shi ma wannan falala ce, shi ma wannan wani daraja ne, kamar yadda ya zo a ziyararsu ana faɗan wannan. Ma'ana ya zo a cikin ziyara na su sahabban Imam Husaini, akwai wato ainihin addu'a ta ziyararsu. To daga cikin ibarori da aka yi amfani da su akwai wa'annan wanda yake nuna cewa su zaɓaɓɓu ne, wanda yake nuna cewa su waliyai ne na Allah subhanahu wa ta'ala, kamar yadda ya zo a ruwaya ɗin. Kuma kamar yadda muka faɗa, lallai lallai idan muka kalli girman aikin da suka yi na kasancewa tare da Imam Husaini, tare da sanin da suke da shi na cewa wato babu wani hanyar da za a ce za su kuɓuta, za su ci gaba da rayuwa bayan wannan waƙi'a, amma tare da haka suka ci gaba da zama da Imam Husaini, suka ci gaba da bashi kariya, suka ci gaba da ainihin wato ba da rayukansu ɗaya bayan ɗaya har zuwa lokacin da aka ainihin ƙarar da su. To wannan yana nuna sun cancanci wato dukkan wa'innan ainihin wato falaloli da ake faɗa a kansu. Sannan kuma akwai ruwaya ta zo kan cewa wayannan bayi na Allah, wato shahidai ko sahabbai na Imam Hussein alaihi salam, wato ma'arufai ne su kamar yadda taurarin sama a bisa mutanen ƙasa suke zama ma'arufai. Bi ma'ana al'umma da suke rayuwa a wannan duniya ɗin sun san taurari, duk da yawan da taurari suke da shi. To za ka ga akwai masana wanda suke za ka ga har sunayen da yawa daga ciki za a faɗa a ce wannan sunanta kaza, wannan sunanta kaza, da abin da ya kama da haka. To wa'innan sahabbai na Imam Husaini su ma a wato wajen mahalicinsu to haka suke, da kuma ma'abota wato Ahlus sama, Wanda suke a sama a sammai, to haka suka san wa'innan bayan Allah, wato sahabban Imam Husaini, kamar yadda mutanen duniya, wannan duniyar tamu, suka san wato taurari da suke sama duk da yawan da suke da shi, amma tare da haka aka san su. Saboda wannan ruwaya ce wadda ta zo daga Imam Sadiq alaihi salam, wanda yake magana akan wato shi wannan abin da muka faɗa. Sannan kuma akwai wato kan cewa akwai wato ruwaya wadda ta zo kan cewa manzo sallallahu alaihi wasallam, ko kuma lokacin da manzo Sayyida Zahra salamullah alaiha take ɗauke da shi Imam Hussein alaihi salam, manzo sallallahu alaihi wasallam ya karɓi Imam Husaini ya wato rungume shi a tare da shi, sai ke cewa Allah ta'ala ya la'anci wanda za su ainihin kashe ka. Lokacin ma'ana za mu fahimci Imam Hussein yana yaro kenan. Manzon Allah yake wannan addu'a, yake cewa Allah ya la'anci wanda za su kashe ka. Sannan kuma dukkanin wanda za su saka a wannan yanayi, to Allah ya la'ance su. Na wato yanayin da ya zama an kai shi Karbala, an zagaye shi, an sa shi a wannan hali, to manzon Allah ya la'ance su. Sannan kuma Allah ya la'anci duk wanda za su zama suna tare da wa'yancan wajen taimaka musu da abin da ya kama da wannan, manzo ma su ma manzo ya la'ance su. Sannan kuma manzon Allah yake cewa Allah ya hukunta ko ya hukunci tsakanina da wanda za su taimaka maka. To a nan sai da Zahra take tambayan manzo sallallahu alaihi wa sallam, me kake cewa ne ya babana? To sai manzo yake cewa yana faɗan abin da yake zai faru da Imam Hussaini na musiba bayan bana wannan duniyan, kuma ke ma ba kya wannan duniyan, na abin da zai faru da shi na zalunci da cutarwa da wato ainihin keta iyaka da ainihin cin zali da za a yi masa. Sannan sai yake cewa amma akwai mutane wanda za su kasance a tsakanin shi, wanda za su kasance tare da shi kamar nujumus sama, wanda za zo domin wato ainihin su taimaka masa. Don haka ni kuma ina mai kallon su a wannan wajen da za a wannan abu zai faru. Wato manzo yana faɗan cewa ya siffanta da su waɗanda za su zo, wanda za su zo domin su taimaka mishi a wannan waje. Don haka shi ma wannan kaga yana nuna mene? Yana nuna wato yanayin yadda manzo ya siffanta su waɗannan sahabbai na Imam Hussein alaihi salam. Akwai ruwaya da take cewa manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da a ce ya zo zai ga wayannan jama'a ɗin a yanayin yadda suke, to da zai ainihin sumbanci wato bakinsu. Wannan ya faru ne lokacin da bayan an gama ita wannan waƙi'a ta Karbala. To kamar yadda muka sani, yawanci an sassare kawukansu ne. Shi yasa wato inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, wa sayalamu allazina zalamu ayyamun qalbin yanqalibun, cewa wayannan mutane zaluncin da suka yi ya kai inda ya kai ta yadda Ba wai da suka kashe wayannan bayan Allah sun ƙyale su ba ne ba. A'a, akwai wanda da yawa daga cikinsu sai da aka sassare, wato aka yanyanke kawukansu, aka zuba shi a wato abun mazubi, aka tafi da shi domin a je a kai wasu waɗanda suka sa aka yi wannan aiki, domin su tabbatar fa cewa fa lallai abun nan ya afku, ma'ana an fa gama da waɗannan mutane. Don haka alƙawura da aka yi musu na jawa'iz, kyaututtuka da abubuwa da za a ba su, sai zamanto an cika musu wannan. To abin da ya faru kenan. Don haka su wayannan kawuka na shuhada da aka yanyanke, wasu ma a'a, amma su ma aka caccaka, aka ɗaga sama. Kamar shi Aba Abdullah, kamar yadda muka sani, daga Kufa da za ta tafi da shi kamar Sham, kusan abin da ya faru kenan. An caka kan ne, an tsire kan a mashi aka ɗaga, haka ake tafiya da shi a duk gari gari ake bi. Kuma ba wai kai tsaye an tafi Sham ɗin ba ne ba, wato kewaye ake bi, ana bi ta garuruwa. Duk garin da aka je za a tsaya a tara mutane, a yi musu bayanan ƙarya, a gaya musu ƙarya, abin da yake ba na gaskiya ba akan Ahlul Baiti, a yi kaɗe-kaɗe, a yi waye da sauransu na murna cewa kamar yanzu an yi galaba akan waɗansu mutane ne fanɗararru ko abin da ya kama da wannan. To haka haka suke ta bi daga gari zuwa gari har aka je wato shi inda za a kai su, shine wato gaban Yazidu la'anatullah alaihi. To wa'annan kawuka ɗin da aka sa su a ainihin wannan ɗin, to akwai wani da ya gani yake cewa lallai wato manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam da a ce zai ga wa'annan kawuka yadda kuke wulaƙanta su, to lallai wallahi da zai sumbanci wa'annan bakunan wa'annan shahidai. Amma tare da haka ga irin wulaƙancin da kuke musu, kuke ainihin wato bayan kun kashe su kuma kuke isgilanci da ainihin kawukansu. Wannan yana nuna maka cewa lallai lallai wato wayannan bayan Allah suna da matsayi ta yadda kenan manzo da zai ga a yanayin ya samu a yadda suke ɗin nan, amma tare da haka zai iya sumbanci bakunansu. Wannan shi ma falala ne, wannan shi ma matsayi ne da yake ya tabbata a gare su. Sannan akwai ruwaya wadda take nuna cewa su fa wa'innan shahidai saboda tsananin wato shauki, shauki shine ma'ana wato tsananin shaukin da suke da shi da Imam Hussein, tsananin ƙauna da tsananin wato sallamawarsu ta sa ba sa ma jin wato wannan zafin kashe su da ake. Allahu akbar. Wato bi ma'ana ba wai ba zafi ne ba, ba wai ba raɗaɗi ba ne ba wannan makamai, saboda a bisa ɗabi'a dole ɗan adam a matsayinsa na mai rai, to idan aka sare shi da makami dole zai ji zafi. To ba wai ba zafin ba ne ba, a'a, tsananin shaukin da suke da shi na wato rige-rige na kaiwa zuwa ga bawa Imam Hussaini kariya ta sa ba ma sa jin shi wannan ainihin raɗaɗi da wannan zafi na sara da suka da ake musu. Shi ma akwai ruwa da ya zo wanda yake nuna haka. To a duba da yake lokaci da aka ɗiba mana ya kawo jiki, insha Allah za mu dakata a nan, sai a zama na gaba idan yanayi ya bayar za mu ɗora akan wannan maudu'i da muke yi na batun wato falala Na shahidai, wato na sahabbai na Imam Hussein alaihi salam. Da wannan muke cewa assalamu alaika ya Aba Abdullah wa alal arwahi allati hallat bi fina'ik, alaika minni salamullahi abadan ma baqit wa baqiya al-layl wan nahar, wala ja'alahu Allahu akhir al-ahd minni li ziyaratikum. Assalamu ala al-Husayn wa ala Ali ibn al-Husayn wa ala aulad al-Husayn wa ala ashab al-Husayn wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.